Lokacin da Aminu J Town kenan ya ɗauko motar da ya ɗauka kyauta ya ba hukumar Hisba. Wannan dai ya biyo baya ne wato tun bayan alkawarin da ya na cewa zai ba hukumar Hisba wato ainihin motar da yake tunani, wadda yake ganin cewa zai ba su gudunmuwa domin kawo kauda baɗala kamar yadda ake magana Operation Kauda Baɗala a jihar Kano.
A ci gaba da ba Hisba gudunmawa tsaftace al'umma da gyaran tarbiyya. Muna muku godiya kuma muna
Allah ka kare mutane malam.
Sa albarka Allah wajen sa.
To masu bibiyar mu a wannan shafi na Premier Radio, gidan rediyo na Garnakuwa, kai tsaye kamar yadda kuke gani daga nan hukumar Hisba da ke Kano kenan, inda guda daga cikin jarumai a shafin na sada zumunta na TikTok ya damƙa kyautar mota ga hukumar Hisba domin aiki na Operation Kauda Badala, wato aikin nan da hukumar ke yi domin tabbatar da cewar an gyara tarbiyya da kuma wato kawar da ayyukan badala a jihar Kano. Shi dai wannan matashi da ya zo jihar Kano ya kawo kyautar wannan mota domin tallafawa ga ita hukumar Hisba ayyukan da take yi a wannan jiha ta Kano. Kuma ga babban kwamandan Hisban nan, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya amshi motar kuma suna ƙoƙarin kamar ƙaddamarwa da zumma cewa an karɓa.
Allahu Akbar. Allah ƙara ma lafiya.
Umar,
Okay, muna kamar
yana ne waye representative shi?
Ba matsala, duk muna abin da ba matsala.
Su ya kamata su je su.
To me amfanin ka kawai ka kuma kawai ka shiga? Kana yin zuwa, me amfani ka shiga? Abin shi. Ɗan yo baya.
Sorry, sorry, sorry.
Je mana ba na gama.
Ayi addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Salati ga annabi.
Allah ya muku albarka.
Amin. Allah ƙara ba lafiya.
Amin.
Halin tsaro da muke ciki Allah inganta mu. Halin tattalin arziki Allah inganta mu.
Allah ya sauka mana da ruwan sama. Ya mana sauƙin fitintunu.
Ƙara ma lafiya.
Gyara mana tattalin arziki, gyara mana tsaro, gyara tarbiyyar mu, gyara halayen mu. Ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wannan kuma aiki da kuka yi, muna roƙon Allah ya karɓa. Allah ya sa zama sanadiyar samun alkhairi da alheri daga wurin Allah. Sakamakon wannan abu da kuka, kuma ƙofa a buɗe take, duk wanda yake da hali, yake da dama, yake da iko ya ba Hisba gudunmawa ta ɓangaren wato abin da ya shafi abin hawa ko ta ɓangaren ba da shawarwari akan social media, da duk inda ka kware kake son ka ba Hisba gudunmawa. Musamman za mu yi department, wato sunansa ICT department, sannan za mu yi legal department, domin mafi yawa abubuwan yanzu sun koma ɓangaren social media da kuma ɓangaren doka. Wanda yake da masaniya da kwarewa kan harkar doka da zai ba Hisba shawara ko gudunmawa, ƙofa buɗe take. Wanda yake da wata kwarewa ta sanin yadda za a shiga cikin social media a toshe, a rufe, a kange duk wani wanda yake yaƙi barna, to wannan muna ba da wannan. Sannan kuma muna roƙon ku ku ci gaba da yi mana addu'a a wannan jiha tamu. Allah ya sa mu shiga azumi lafiya, Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya. Muna godiya ga mai girma gwamna da ya ba mu haɗin kai, kuma yadda aka yi masala, aka yi sulhu, aka zo aka ci gaba da wannan aiki. Muna godiya ga malamai da suka shiga tsakani suka tabbatar da cewa an yi wannan aiki. Muna roƙo, muna kira ga duk wanda Allah ya jarabce shi da yin abubuwan da bai kamata ba, Allah ya shirye shi, Allah ya sa ya daina. Wanda ko ba zai daina ba, Allah ta'ala ya mana maganin sa. Assalamu alaikum.
Muna godiya insha Allah. Muna godiya. Masha Allah. Na'am. Eh, bari mu magana da wannan.
To, kai tsaye muna tare da shi wannan matashi da ya kawo kyautar wannan mota ga hukumar Hisba, Aminu J Town, dan asalin jihar Jos. Malam Aminu, kamar me ya ja hankalin kawo wannan kyauta ga hukumar Hisba domin yaƙi da badala a jihar Kano?
Ya da farko alhamdulillah, kamar yadda na sani shine ina tare da wasu daga cikin ƙungiyar Hisba a nan Kano. Sometime idan sun fita aiki mukan je mu ga motarsa a tsaye a wani waje, wanda a matsayin su na wanda suke ƙarƙashin gwamnati ba lalle su iya fitowa su ce suna buƙatar kaza ba, saboda zai zama kamar kasawa ne ga gwamnatin su. So ni a matsayina na matashi wanda kuma ina ganin abubuwan da yake faruwa, na ce to bari mu buɗe wannan ƙofa. Mu wannan abin da muka yi mun yi ne don wasu su yi koyi, mu ma koyi muka yi da wasu, saboda mutane su fahimci cewa fa Hisba suna buƙatar abubuwan aiki. Duk wanda yake da daman taimaka musu in ya kawo kuma za su yi farin ciki. So mu mun yi wannan dan Allah ne, kuma ba ni ɗaya ne ba, ina da ƙungiya wanda muke tafiya tare da su. Kuma wannan so mun taɓa ne dan akalla mota uku muka shirya za mu siya, mun kawo ɗaya ne, kuma za mu kawo mashina da wasu motoci insha Allah.
Wani abin mamaki shine gashi kai shura a TikTok, ana ganin kamar waɗannan ma'abota shafi suna sukar ayyukan Hisba, amma gashi kamar ku kun fita daban. Me ya ji hankalin?
Ka san TikTok shi gida gida ne, kowane gida da ɓangaren su. Mu ɓangaren mu a TikTok, duk wanda ya san mu ya san harka ne mun mai da shafin mu wajen taimakon mutanen mu ne, saboda mun daɗe da fahimtar cewa social media wata hanya ce wanda duk wanda kaga Allah ya bashi ɗaukaka, Allah ya kafa hujjar da zai kama ka da shi ran gobe kiyama ne a wannan damar da ya baka. So mu muna so ko mun je gaban Allah ya zama mun je da wani kyakkyawan abin da Allah zai duba a mana rangume, don mun san aikin ba zai kai mu aljanna ba.
To muna
Shine kawai insha Allah.
Kuke yi wajen wurin ciyar da aikin Hisba gaba ta amfani da shafin TikTok?
Eh, insha Allah za mu ba da gudunmuwa 100% tunda wannan na farko ne. Kuma ko ba komai yanzu akwai wanda suke tare da social media na Hisba, wani abubuwan ma da ake mu muke musu sharing, mu ce ga abubuwan da wani suke wanda su idan su bai je kai ba. So wannan gudunmuwa ne da mun daɗe muna ba da shi ta ƙasa wanda ba kowa ba ne ya sani. Shine abubuwan.
Ya sunan ƙungiyar ta?
Sunan ƙungiyar mu Shimali. Kalmar Shimali tana nufin Arewa, Arewa Youth Ambassadors. Mu wakilai ne na matasan arewacin Najeriya insha Allah. To muna godiya insha Allah.
Ƙara daga daraja.
To yadda ta wakana kenan a shalkwatar hukumar Hisba da ke nan Kano bayan da wannan matashi ya zo ya ba da kyauta ta mota ga
Yadda Aminu J Town kenan ya miƙa ma hukumar Hisba motar da aka yi alkawarin cewa dama ya yi bidiyo inda yake cewa zai ba hukumar Hisba mota. To sai dai gashi kuma Aminu J Town yanzu haka ya zo ya miƙa ma Sheikh Daurawa wannan mota kamar yadda kuke gani. Wannan dai na zuwa ne tun bayan da wato shi Sheikh Aminu Daurawa ya miƙe tsaye wajen ganin cewa sai ya kawo ƙarshen matsalar da ake fuskanta ta wato gabatar da baɗala musamman ma a jihar Kano. Sai dai kuma bai samu goyon baya yadda ya kamata ba. Tuni dai Sheikh Aminu Daurawa har ya aje mukaminsa sakamakon wasu matsaltsalu da suke faruwa. To amma dai daga bisani an samu an shawo kan lamarin, inda tuni Sheikh Daurawa ya dawo kan aiki, inda kuma tuni magana akan cewa sun ba wa 'yan daudu wa'adi da kowanne ya shiga taitayinsa, ko dai ya bari ko kuma ya bar jihar Kano. Wannan na zuwa ne tun bayan da Sheikh Aminu Daurawa ya miƙe tsaye wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen matsalolin da ke faruwa a jihar Kano, musamman ma.
Ta ɓangaren 'yan TikTok waɗanda suke yaɗa ɓarna. Ɓarna dai tana nema ta yawa, musamman ma a kafafen sada zumunta da muhawara, musamman ma TikTok. Wannan na ɗaya daga cikin abin da ya ba wato Malam Aminu Daurawa ƙarfin gwiwa. Tuni dai ya yi magana akan cewa ya kamata duk wanda ya san cewa yana aiki na baɗala to ya dakata, domin kuwa lokaci ya yi da za a kawo ƙarshen wannan matsala. Abin da ya jira a gani shine ga Sheikh Malam Aminu Daurawa akan wannan mota da wato Aminu J Town ya ɗauka ya bashi. A ga kamun ludayin da kuma wasu waɗanda ake tunanin nan gaba ka iya ba hukumar Hizba gudunmuwa, ganin yadda ta miƙe wajejen ƙoƙarinta na kauda baɗala, musamman ma a jihar Kano. Abin jira dai a gani shine wani irin hukunci ne hukumar Hizba za ta ɗauka akan 'yan daudu waɗanda har yanzu suka ƙi daina abin da suke yi.